Shin kana daga cikin waɗanda suke kasuwanci a social media but amma ba sa ganin result? Ka zo an ce maka kai posting abubuwan da kake sayarwa, baka ganin result. An ce maka kai kaza, kai kaza, but amma still you are not getting any result and you are not satisfied with the results you are getting from your post on social media. Ko kuma kana kasuwancinka, kana so ka fara samun customers a social media, but amma kuma ka try, you have tried a lot, amma kuma baka samu koda mutum ɗaya da ya siya kayanka ba. So first of all, idan kai post, mutane suna commenting da wuri? Maybe kin saka abu a status ɗinki, shin kina samun response from your status viewers? Ka saka, ka yi post abu a Instagram, kana samun comment da likes? Okay, maybe a Twitter ne kana samun su. Wani platform ne idan kai post ka fi samun engagement? Na biyu kuma shine sai ka fara introducing din abubuwan da kake siyarwa da abin da kake da passion a kai wa mutanenka. Idan ka zo kana za ka fara sayar da abu a social media, ba wai lokacin da ka fara posting ne za ka fara samun customers ba. Ba wai kawai kana fara posting ne za ka fara making sale ba. No, you have to keep posting and posting and posting. But most importantly, it's not about the posting that is more important. You supposed to start creating relationship da mutane. Mutanen ka dinga engaging da su, ka samu friends. Like, let me give you an example. If you are using Instagram, instead of you kawai sai dai kai posting ka expecting din mutane su yi maka liking, su yi maka commenting, no, ka following mutane into their DMs and then start developing some relationship, friendship relationship. Ba wai ka je kai kana namiji ka je ka shiga DM ɗin mace ka fara soyayya ba. No. Ba wai kina mace idan kin yi ma namiji magana soyayya ba. No, a'a, this is a interpersonal relationship. Ka fara irin cewa okay, kana so ka haɗu da mutane, ka saba da su, ku dinga having just normal conversation with those people. So the more you are creating that relationship da mutane through their DMs, kuma suka tabbatar da cewa yes, wannan is a good person and ina ji daɗin having conversation with him, har suka samu wato nutsuwa da kai. Imagine if you are able to like meet, let me say, 20 people, mutane 20 ko 25. Waɗannan mutane 25 ɗin ka saba da su, kana yin interacting da su a DM, kana zuwa kana commenting a post ɗinsu, su ma suna commenting, suna liking. So idan yanzu kai posting abu sai kasance ka samu 20 comment, so definitely you have started getting the engagement that you want on your post. So the relationship da ka building da su, wasu ma har za ka iya samun number wayan su, ku dinga chatting, maybe ta WhatsApp ne ko kuma ku dinga yin waya, irin haka irin haka. Definitely wata rana za su ce za su siya kayanka and za ka fara samun wannan encouragement din da samun courage na ci gaba da kasuwancinka. So wannan shine ɗaya daga cikin hanyar da ya kamata ka bi domin ka fara samun wato kasuwa, ka fara samun engagement na mutane. I hope you enjoy this video. Idan kun ji daɗin wannan video kuma kuna so mu ci gaba da kawo muku video irin waɗannan, su ku yi min bayani a comment section wace matsala kuke fuskanta a kasuwancin ku, sannan kuma wasu abubuwa ne kuke so muku bayani dalla-dalla domin ku ƙara samun hanyar da za ku bi ku samu ciniki a harkokin kasuwancin ku. Ina so in ji bayanin ku a comment section, domin waɗannan bayanai su ne nake amfani da su mu yi research domin mu samu muku ansoshi da za ku samu ci gaba a harkokin kasuwancin ku. Ni ne naku Yusufuddin A. Yusuf, kuma wannan shafi nawa na A Time Winding. Na fata kuna jin ɗin daɗin wannan shafi. Kada kuma ta ku danna man like a wannan video idan kun ji daɗin wannan video.